أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'afu. A kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga ainihin shi Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawo kanmu ko kuma kawunanmu shiri mai suna Malamanmu. A cikin wannan shiri na shi wato Malamanmu, muna magana ne har yanzu akan babban malami madugu, wato shehin musulunci, Thiqatul Islami Al-Kulainiyu rahimahullah. A wannan malami babu ko shakka ya cancanci da wato a tsaya a karanta siransa, a tsaya a karanta wato ainihin waye shi, a karanta rayuwansa, al'umma ta amfana, kuma al'umma ta san cewa malamai ba haka ba ne kawai ake kiran mutum malami cikin dare ɗaya sai kawai a kira mutum da malami. Wato nakan so in ce malamai, musamman a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, ba ƙaramin wahalhali da faɗi tashi ya sha ba a rayuwansa a fage na ilimi, har muka samu wannan wato taras nasa muke ma wato dogaro da ta'alifat ɗinsa, muke kafa hujja, muke amfana a fagage daban-daban na abin da ya shafi wato shari'a ta musulunci. Zaman da ya gabata na ɗan kawo muku misali kaɗan akan wato a Sheikh As-Saduq, cewa shi an ka koma littattafansa kana iya sanin wato tafiye-tafiyensa, za ka iya lissafa su, saboda shi yana faɗa a wurare da yawa a cikin littattafansa cewa wani a Kufa ya bashi labari, wani a Bagdad ya bashi labari, a rana ta kaza na ji wannan labarin, a shekara ta kaza, a wata na kaza. Amma shi wato a Sheikh Al-Kulainiyu sai ka tarar da shi kuma ba haka ba ne ba. Shi a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, a cikin littafinsa na Alkafi, gwargwadon a tatabbu'in da na yi, ban taɓa samun koda so ɗai ba. Ban sani ba, kai kana iya bibiya ka gani ko akwai, amma ban ci karo ba da inda shi a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah ya ba da labari akan cewa misali wane ya ba da labari a gari kaza, a rana ta kaza, a shekara ta kaza, a wata na kaza. Ban gani ba. Wala Allah akwai, amma gwargwadon bibiya na ni ban gani ba. Kai kana iya bibiya gani ko akwai. Kaga saɓanin abin da muka faɗa kenan akan shi a Sheikh As-Saduq. So kenan in ka koma cikin littafin Al-Kafi zaka tarar da babu wannan, babu inda a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, gwargwadon bibiya ta, da yake cewa wane ya bani labari a gari kaza. Misali yana so ce wane malami ya bani labari a Kufa ko a Baghdad a rana ta kaza, a wata na kaza, a shekara ta kaza. Ni ban ci karo da irin wannan ba cikin littafin Alkafi. Amma kuma wannan ba yana nufin cewa ba za mu iya sanin wato tafiye-tafiyen shi a Sheikh Al-Kulaini ba ne ko da a dunkule ne. Allura ko wannan ba zai hana mu iya gano da ainihin tafiye-tafiyensa ba. Idan mutum zai iya bibiyar misali mashayikh ɗin shi a Sheikh Al-Kulainiyu, wala Allah zai iya samun ilimi ko da a dunkule ne akan wato tafiye-tafiyen shi wato a Sheikh Al-Kulaini, wato wuraren da ya je yayi karatu. Kaga wato malamanmu a wannan lokacin me suke? Tafiye-tafiye suke daga wannan gari. In mutum ya karanta a nan ya kwankwaɗe ilimi, to yakan yi intiqal, yakan cira ta daga wannan garin kuma ya je wani markazin na ilimi, ya je wata cibiya ɗin ta ilimi can ma ya kwankwada daga wajen waɗansu malamai ɗin. An lura ko? So mu kaga yau Karatun ma na abin da ya shafi wato irin hauza ba kowa san kimansa ba, sai waɗanda suka san daɗin shi ainihin karatu ɗin. An lura ko? Duk da yake a shekarun baya, kusan 'yan shekaru suka gabata, za ka tarar da ba kowa ke damuwa da karatu na addini ba. Amma yanzu mukan ga mutane yanzu sukan ɗan mayar da hankali, ban sani ba. Saboda lokacin da an ɗauki karatun kamar bai da wata kima, bai da wani daraja, kawai an ce kana karatun addini sai ka ce ai kawai karatun addini yake. Me yasa mutane suke ma karatun addini wannan kallo ɗin? Me yasa al'umma suke ma karatun addini kallon hadarin kaji? A suna kallon sa kawai har ma ana cewa ai bai da mustaqbal, bai da makoma saboda yana karatun addini. Me yasa? Za mu iya cewa wala Allah, wala Allah ganin waɗanda ake kiransu da malamai a inda mutane suka samu kansu, waɗanda ake kiransu da malamai suna waɗansu tasarrufat, sun zubar da malanta ɗin, sun zubar da me ake nufi ma da malantaka, ba su san kiman malantaka ɗin ba, kuma sai a damɓara musu cewa su malamai ne. Wala Allah wannan ta samu mutane suka ana cewa wato wane ya tafi karatun addini ko ya je wato neman ilimin addini, ya ce ai bai da wani makoma, la mustaqbal lahu. Man qala laka bai da mustaqbal? Wa ya gaya maka? Musamman ma wanda ya zaɓi da ya je karatun addini, shi ya zaɓa. Amma sai ka tarar mutane suna hana ko 'ya'yansu ko abin da ya kamata. Saboda me? Saboda malaman da suke gewaye da su a inda suke rayuwa sukan gansu kawai ana ce musu dai malamai ne. Ba su ga suna da wani abu wanda yake ba wato me ake cewa illa wal iyaz billah. Wasun su nake magana ba ina magana kowa da kowa ba, wasun su ba ci sai zubar da mutunci da ilimin ka kaje ka zubar da mutunci wurin wanda bai san komai ba, jahili, bai iya karanta suratul Fatiha ba, amma kai da ka haddace Alqur'ani, bal ma za mu iya cewa wani ma ya rubuta ko sun rubuta, amma ka je ka zubar da mutuncinka, ka zubar da wato kiman ka ta ilimi a wurin wanda yake bai iya karanta suratul Fatiha ba. Wato ka jefa a bayan wannan malantaka din saboda kwaɗayi. Saboda mutanen da an ci musu malami, su abin da suka ɗauka malami mutuwa suna aure. Malami yusawi mutuwa suna aure, ma'ana wanda kawai zai mi, zai zana suna, zai mi, zai addu'an an mutu, zai mi na uku, zai ɗaura aure. Kawai shine hidiman malami. Wace muku malami shirya ne? Babu al'umma in ba malami. Abin da muke nufi da babu al'umma, babu al'umma ta gari wadda ake da buƙata in dai ba malami. Malami fitila ne a cikin al'umma. Duk al'umma da ta samu kanta ba ta da malami, bi ma'anan malami nake magana, ba bi ma'anan malamin da kowa da kowa bai, a'a, malami mai mutunci, malami mai ilimi, malami wanda yake wato kare mutuncinsa, malamin da yake wato bai zubar da abayansa ƙasa, malamin da yake bai sa san rai a cikin ilimin abin da ya karanta, malamin da yake wato da taka tsantsan, malamin da yake wato misali a iliminsa ba na a haɗa baki da shi ba ne a cutar da waɗansu mutane, malamin da iliminsa yake ba shi dama ya faɗi komai na gaskiya ya kuma bar wato me ake cewa ƙarya komin kyanta a zahiri. Wannan shi muke magana da malami. Ba malamin tsubba muke magana ba, ba malamin surkulla ba, ba waɗannan ba su ake kira da malamai ba. Malamin addini muke magana, malamin sanin Allah, malamin shiryatar da al'umma, malamin wato me ake cewa nuna wa al'umma cewa ga hanyar Allah, shi muke magana kai. Ba malami mai canye kuɗaɗen mutane ba, ba malamin da za a bashi kuɗaɗen al'umma bai canye ya ci amana, a bashi dukiyan marayu, dukiyan wato me ake cewa ya canye, ba shi muke magana akai ba. Wannan ba malami ba ne ba. Malamin Allah muke magana, wanda ya san ilimi na Allah da manzo, kuma ya tsaya akan abin da yana yi bakin gwargwadon iyawansa, shi muke magana akai. So wannan sai ta nuna mutane yanzu ba suna an ce kawai ka sa ɗanka karatu na addini kai babu komai, haka suke cewa kai karatu saboda Allah. To na shiga cikin abin da ake kira da wato hashiya. Mahallin shahid, me yasa muka shiga wannan bayanin? Muna magana akan cewa malamai sun gaji, sun gajiyar da rayuwansu, sun ba da rayuwansu saboda Allah da manzo don al'umma ta rayu. Sun kashe rayuwansu, sun kashe jin daɗinsu don al'umma ta shirya. Daga cikinsu akwai Shaykh Al-Kulaini.
Idan muka bibi mashayikh ɗin Alkulainiyu rahimahullah, za mu samu cewa wato ta hanyar wato mashayikh ɗinsa za mu san cewa wato ya yi tafiye-tafiye wurare daban-daban. Alal aƙalli in ma bai je wannan wurin ba, to ya ji, za mu iya cewa a dunkule ya ji daga cikin malamai daban-daban, balantana kuma ya je ɗin ne. An lura ko? Na'am. Tun a garinsu, tun a wato alƙaryansu ta wato Kulain, tun a can ya fara wato me ake cewa kwankwaɗon ilimi. Tun a can ya fara wato me ake cewa kwasan ilimi na Ahlul Bait alaihi salam, musamman wato hadisai na Ahlul Bait alaihi salam. A ƙauyensu akwai malami mai suna wato Ali ibn Muhammad al-Kulainiyu, akwai Muhammad ibn Aqil al-Kulainiyu, da waɗanda suka kama da waɗannan mutanen a can al-Kulain. Tun a wannan garin nasu a alƙaryansu ya fara wato sha daga wajensu. An lura ko? Sannan daga nan ne sai tafi ina? Sai tafi garin da yake kusa da garinsu, shine wato Rai. Shi sa ake ce mishi Arraziyu, nisbatan ga ita Rai din. So insha Allah azim za mu ci gaba da bayani, amma in mun dawo daga hutu na rabin lokaci. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Muna magana akan cewa a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, ta hanyar faɗin malamansa za mu iya fahimtar wato cewa ya yi tafiye-tafiye a wurare daban-daban, duk da shi bai faɗa mana ba a cikin littafinsa na Al-Kafi. Ba mu ga inda ya faɗi cewa misali wane ya ba shi labari ba, misali a gari kaza da sauransu. Na faɗa cewa gwargwadon bibiya ta ban ci karo da wannan ba, amma ga masu bibiya aksar fa aksar za su iya cin karo, wala Allah ni ne ban iya kaiwa ga haka ɗin ba. Muka ce akwai malaman tun daga wato a alƙaryansu, ƙauyensu da suka fara wato karantar da shi, wanda wato mun faɗe su cewa akwai shi Ali ibn Muhammad da kuma Muhammad ibn Aqil al-Kulaini. Sannan kuma daga nan sai ya tafi ina? Sai ya tafi wato a Rai, a wadda take kusa da wato al-Kulaini ɗin, wadda take kusa da wato shi Kulain ɗin. A can ma ya haɗu da wato manyan-manyan malamai na wato Arraziyin ɗin kenan, na Rai ɗin, ita Rai ɗin kenan. Ya kuma wato ya ba da labari daga wajensu, wato ma'ana shine wato haddasa anhum, ya rawaito ruwayoyi daga abin da ya shafi su waɗannan malamai ɗin na ita Rai ɗin. Misali kamar su Al-Hussein ɗan Hassan Al-Alawiyu Ar-Raziyu, wannan malami ne da yake wato a Rai ɗin. Akwai irin su Muhammad bin Ja'far ibn Muhammad ibn Aun Al-Asadi Al-Kufiyu, wannan malami ne wanda yake ɗan Kufa ne amma mazaunin Rai. Shi wannan Muhammad ɗan Ja'far ɗan Muhammad ɗan Aun Al-Asadiyu Al-Kufiyu, ma'ana asalin ɗan Kufa ne amma yana zaune a Rai. To a Sheikh Al-Kulainiyu ya yi karatu wurin wannan malami ɗin. Akwai Muhammad ɗan Al-Hassan At-Ta'i Ar-Razi, yana daga cikin malamai na Rai fitattu, da waɗanda suka kama da waɗannan malaman da muka ambata da suke wato cikin gari na wato Rai. Sheikh Al-Kulainiyu ya yi karatuttuka a wajajensu. To kaga anan ya nuna cewa wato tun daga wato ƙauyensu har zuwa Rai akwai wurin malamai daban-daban da ya karatu. To wal Allah faɗin haka zai sa mu iya gano cewa kenan ya yi tafiya wuri kaza, ya yi tafiya wuri kaza, ya yi tafiya wuri kaza. Kuma wannan yake nuna cewa wato su ne arhilat na abin da ya shafi mai ake cewa tafiye-tafiye na wato shi a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah. A lura ko? To a fanan ne Kulain ɗin a cikin wato gari na afwan, a nan ne Rai, a cikin gari na Rai ne wato sai zamana sunan shi, tunda Rai a wani lokacin cibiya ce ta ilimi sosai ma'arufa, cibiya ce ta ilimi sosai ma'arufa a garuruwan da suke wato ko kuma a yankunan da suke ba na Larabawa ba. Tun gabanin ya yi hijira zuwa wato ƙasa ta wato al-Iraq, shi Al-Kulaini ɗin, to Rai ta shahara sosai, markazi ne, cibiya ce ta ilimi fitacciya sananniya. To da ya zo sai ya shawaro waɗannan malaman da muka faɗi sunannakinsu da wasunsu ma. To tun anan kuma sai ya ce to bari ya mi, bayan ya kwankwaɗi ilimi sosai, da yake tun fa anan ya shahara, tun anan cikin Rai ya shahara, ya zama malami sosai. Waɗansu suka yi tsammanin cewa sai da ya je Iraki ne sannan ya zama malami. Ba haka bane ba. Tun yana Rai ne ya zama malami, tun yana Rai ne ya zama babban malami. Kasantuwar ya yi karatu wajen malamai da yawa a nan Rai ɗin. An lura ko? Daga nan ne sai ya hijira.
Daga Rai ɗin zuwa wato al-Iraq, daga kuma can Iraq ɗin kuma sai sake dawowa dai a wato a Rai ɗin, inda wato ya haɗu da malamai daban-daban, ya kuma rawaito daga wajen waɗannan malamai ɗin. Daga ciki akwai malaman da ya kwankwaɗa ilimi a wajensu, akwai malamai na wato Qummul Musharrafa. An lura ko? Daga cikinsu akwai wanda ya ji wato hadisi a hannunsa kuma ya yi karatu a wajensa, shine akwai suwa, akwai irin su, ma'ana bari in faɗi waɗansu wanda suke wato a cikin kaman Qummul Musharrafa, sai mu ga me ake cewa a suwa kuma bayan su, sai muga kuma daga nan ina ne ya je. An lura ko? Ya faɗi waɗannan malaman da zan faɗe su wato a cikin asanid ɗin Alkafi ya faɗe su. Shi Alkulaini a cikin asanid ɗin Alkafi ya faɗi waɗannan malaman na Qum al-Musharrafa da zan faɗa. Akwai Ahmad ɗan Idris, malaminsa ne, kuma ya faɗe shi a cikin littafin Alkafi, kana iya muraja'a. Akwai wato Sa'ad ɗan Abdullahi ibn Abi Khalaf al-Ash'ari, malaminsa ne. Akwai Ali ibn Ibrahim ibn Hashim, malamin al-Kulainiyo ne, kana iya muraja'a a cikin littafin Alkafi kuma ya ambace su. Akwai Ali ibn Muhammad dan Abdallah, malamin al-Kulainiyo ne. Akwai Muhammad ibn al-Hasan as-Saffar, malamin al-Kulainiyo ne. Akwai kuma Muhammad dan Yahaya al-Attar da waɗansu waɗannan waɗanda na ambata da waɗansu su kenan. To waɗannan malamai ne na al-Kulainiyu wanda ya yi mi ya ruwaito daga wajensu, ya ruwaito daga gare su. Wannan a ɓangaren abin da ya shafi wato a Qummul Musharrafa kenan. Kada ku manta mun fara faɗa muku cewa tun a Kulain ne fara wato ruwaito ruwayoyi daga waɗanda suke malamai na Kulain. Daga nan kuma ya zo a ina? A Razi nan, afwan, a Rai. A nan ya shahara sosai kuma ya yi karatu a wajen malamai sosai. Tun a nan ma hasken da kuma tauraron shi ya fara mai haskakawa na cewa malami ne babba. Har ma tun daga nan Rai ɗin malaman wato Baghdad da malaman Kufa sun fara jin sunan a Sheikh Al-Kulainiyu tun ma kafin ya intiqali, tun kafin ya tafi can ya ƙara yin wato wani karatu ɗin, ko kuma ya haɗu da malamai a yi mubahasa, a yi bincike, tun a can suna jin sunansa tun ma kafin ya je. To bayan nan kuma sai ya zama to ya zo a ina? A Qumul Muqaddasa. A nan kuma ya yi mi, nan ma yana da abin da ya shafi wato malamai, su ne muka faɗa muku su a yanzu. Bai tsaya a nan ba, sai da ya je ina? Samarkand. A nan ma, a can ma yana da mai ake, yana da malamai. Akwai irin su Muhammad bin Ali al-Ja'fari, akwai irin su Abul Hussein a Samarkandi, duk malaman shi wato Al-Kulainiyu ne, kuma ya ruwaito daga wajen su. Idan muka je Naisabur, can ma yana da wato malamai. Akwai irin su Muhammad bin Ismail Abul Hassan An-Naisaburi da kuma wato Muhammad dan Ahmad Al-Khaffaf An-Naisaburi, duk suna daga cikin wato malamai na shi a Sheikh Al-Kulainiyu. Kaga kenan a faɗin wuraren da muke ya nuna cewa yanzu ta nan za mu iya gano wato kamar yadda muka faɗa tun wato cikin shi wannan zama ɗin cewa faɗin mashayikh ɗin Sheikh Al-Kulainiyu za mu iya gano ko da a dunkule ne tafiye-tafiyen da ya yi a wajen neman ilimi. Kaga yanzu ga Kulain, ga wato Rai, ga Qumul Musharrafa, ga Samarkand, sannan kuma ga Naisaburi, a ce ga Naisabur. Na'am, daga nan akwai wato Hamadan. A Hamadan akwai Muhammad dan Ali ibn Ibrahim ibn Muhammad al-Hamadani. Annan kuma akwai mai ake cewa, bari a haka. Wannan malami ne fitacce. Me yasa ce in tsaya kansa? Saboda malami ne fitacce shi wannan Muhammad dan Ali dan Ibrahim, wanda yake dan Muhammad al-Hamadani, malami ne babba a Hamadan. To yayi karatu, me ake cewa, Sheikh Al-Kulaini yayi karatu a wajensa. Kaga yana cewa yanzu Sheikh Al-Kulaini ya tafi ina? Bayan Samarkand, bayan Naisabur, ya je ina? Ya je Hamadan. Daga nan kuma akwai, yana da malamai a ina? A Qazwin. Akwai Muhammad dan Mahmud dan Abi dan Mahmud, mai ake cewa, dan Abi Abdullahi Al-Qazwini. Sannan kuma yana da malami a Azerbaijan. Akwai malamin sa a Azerbaijan mai suna wato Al-Qasim ɗan Al-Ala'u Al-Azari, mai ake cewa Al-Azari, mai ake cewa Baijani. Waɗannan kamar yana so in ƙara kawo waɗansu mutane da yawa, amma na kaman ban da mai ake cewa, kamar wannan ya wadatar da cewa a shi kaga ya yi tafiye-tafiye, alal aƙalli ya je wurare sun fi sama da abin da ke wato biyar har zuwa ma shida. An lura ko? Kaga misali tun daga Rai ya baro ƙaryansu Kulain ya zo Rai, Ya zo Qom, ya zo Samarkand, ya zo Nesabur, ya zo Azerbaijan, ya zo Hamadan. Wajen garuruwa nawa? Wannan fa ma duk ban faɗa muku ba zuwansa zuwa ina? Zuwa Kufa, zuwa Baghdad. Ka gani ko? To wannan yana nuna mana cewa kai hatta ma a wato yanki na abin da ya shafi Tos, yankin Khurasan, a yaje can ma yayi karatu shi wato a Sheikh Al-Kulainiyu. Kaga kenan ashe yayi tafiye-tafiye masu yawan gaske ta faɗin ko kuma ta hanyar faɗin waɗannan mashayikh ɗin nasa. To kaga kenan yanzu shi Siqatul Islam Al-Kulainiyu, bayan yayi wato babban ɗawafi a marakis na ilimi, a cibiyoyi na ilimi, ana yana nufin ɗawafi na ya zazzagaye waɗannan wuraren. Shi ne ke nufi da ɗawafi, ana nufin ɗawafi ba irin wancan da ake a me ake cewa Makkatul Mukarrama. Ɗawafi na nufin ya zazzagaye wurare ko garuruwa daban-daban wajen wato abin da ya shafi neman ilimi. An lura ko? Ya nuna cewa kenan kaga ashe wannan garuruwan kuma duk cikin wato me ake cewa duk cikin wato yanki ne na wato Iran a wancan zamani din. To daga nan fa ne bayan ya yi mi ya geggewa waɗannan marakis ɗin na ilimi, ya tumbatsa sosai da ilimi, kuma sunan shi ya dinga wato me ake cewa an dinga jin tun a Kufa da su wato al-Baghdad, saboda a wannan lokacin a Kufa da Baghdad da Basra suna daga cikin cibiyoyi fitattu na ilimi. An lura ko? Wanda malaman mu irin kamar yankin ma Afirka zaka tarar da suna yawan zuwa Baghdad ko Basra neman karatu ko Kufa. Ban sani ba yanzu. To daga nan sai ya tafi ina? Sai ya tafi wato ya tafi al-Iraq. Ya tafi daga Iraq na ya fara zuwa ya tafi Baghdad ne tun gabanin shekara ta 310. Ya tafi ina? Ya tafi Baghdad. A can fa da ya je mai ake cewa Baghdad ɗin nan, to sai zamanto ba wai kawai ya zaɓi Baghdad ba ne haka kawai, mai ake cewa itibatan, ba haka ba ne kawai shaci faɗi kawai sai ya zaɓi Baghdad. A'a, akwai dalilin da yasa ya zaɓi ita ainihin Baghdad ɗin a wannan lokacin nasa. Me yasa? Saboda kasancewar ita Baghdad markazi ce ta abin da ya shafi wato hadara al-islamiyya, sannan kuma multaka ce tawa multaqal ulama'u ce, ko in ce multaka maza al ulama'i ce, wato matattara ce ta malamai a wannan lokacin nasa, da dukkan wato sauran garuruwa sukan wato yi me ake cewa sukan tike ne da wato Baghdad a zamaninsa, saboda wannan lokaci din tana daga cikin wato manya-manyan me ake cewa cibiyoyi, balma uwa ce abin da shafi wato cibiya ta ilimi a wannan zamanin nasa. Ko ba komai a nan ne wato as-sufara'u al-arba'a ridwanullahi ta'ala alaihim na sahib al-asr wa zaman wato suka zauna a nan Baghdad din. An lura ko? To kaga ta hanyar faɗin waɗannan wato mashayikh ɗin nasa, yanzu a dunkule ko da wato ba a tafasil ba, mun fahimci cewa a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah yana da wato tafiye-tafiye, balma ya yi tafiye-tafiye wato a garuruwan mai ake cewa masu yawan gaske, wato mabambantan juna, duk saboda neman ilimi. A nan cikin misali Iran ne ko kuma a wajen wato mai ake cewa a Iran ɗin ne, duka ya je wajen neman wato abin da ya shafi ilimi, wajen neman wato hadisai na Ahlul Bait alaihi salam, domin ya zamana ya zo ya ba wato shi wannan addini, ya ba shi kariya, ya kuma karantar da al'umma. An lura ko? To lokacin mu ya riga ya ƙare, amma na so in ɗan ɗora akan wani karatu. To wala Allah dai zamana sai idan Allah ta'ala ya kai mu shi zama na gaba ɗin, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan dai har yanzu kuna jin ko wane ne shi Al-Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, a dunkule ne muke ta faɗan wannan, saboda ba mu da lokacin za mu iya kama na komai da komai na abin da ya yi. An lura ko? Wannan ɗaya daga cikin wato malami daga cikin malamai na Shi'a, yanda yake ta faɗi tashi wajen ganin cewa ya nemo wato ilimi na gidan annabta domin al'umma su amfana daga wannan gida ɗin, su tsira duniyarsu da lahiransu. Su a nan za mu yada zango insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.